In ba ni kashi na shida. Za mu jarraba na gargajiya mu ga abin da Allah zai yi. Ba zan zuba muku ido ku ƙarar min da rayuwar jikana a asibiti ba. Burina shine ya warke, na masa aure, na ga tattaɓa kunne na kafin mai afkuwa ta afku a gare ni, wato mutuwa. Ku kawo min jikana Kano, zan nema mishi magani da kaina. Ku kawo min su. Za ku iya komawa idan dai dan ta Hassan ne. Zan ɗauko masa babban nurse wadda zai rinka kula min da shi. Ya yi shiru yana tare, da sauri ya ce, "Sannu baba." Sai da tarin ya lafa ya ce, "Ku yi shirye-shiryen da za ku yi, ku kwaso duk abin da yake da buƙata gudun kar ya muku kuka a jirgi idan ya gaji da zama. Ku haɗo komai da komai ku taho da shi gobe gobe, ku kamin shi Najeriya. Ku faɗa ma Husaini shi ma ina jiran shi yau yau ɗin nan." A hankali ya ce, "To baba, ka gaishe min da Maryama." "To baba, za ta je." A hankali ya ce, "Allah ya muku albarka dukanku, Allah ya ba wa Hassan lafiya. Da Allah ku taho da wuri, Allah ya kiyaye hanya ya kawo ku lafiya." Da sauri yake amsawa da, "Amin baba, amin amin. To na bar ku lafiya." Ya katse wayar shi. A hankali ya zara wayar daga kunnen shi, ya juya ya kalli mami da ta gama jin komai, ya ce, "An jima ki haɗa mishi duk abin da kika san za a buƙata, komai da komai. Za mu tattara mu tafi yadda ya buƙata. Zan yi booking na jirgi." Gyaɗa mai kai ta ce, "To Allah ya bada sa'a." Juyowa suka yi dukansu suna kallon Adil da ke bacci. A hankali mom ta sa hannu ta shafa kansa kafin ta kwanta gefen shi tana shafa kansa zuwa fiskan shi. Allah kaɗai ya san tsananin son da take wa Adil. Za ta iya yin duk abin da za ta yi don ya samu lafiya. Za ta iya mallakar da duk abin da ta mallaka a duniya in zai warke. Shafa fuskan shi tai tana kallon shi, hawaye ya zubo mata daga idonta. A haka bacci ya gaba da ita, hannunta na fuskan shi. Kafe su da ido Abbi yayi, yana feeling ɗin wani yanayi quality, babu irin tunanin da bai yi ba. Blanket ya ja ya lulluɓe su dukansu, ya tashi ya fice daga ɗakin, ya rufe musu ƙofa. Ɗakin shi ya shiga ya zauna gaban study ɗin shi, ya kunna laptop ɗin shi, ya je ya gama komai da komai, ya yi booking na jirgi a Emirates Airline. Booking da ya musu kenan, ya yi payment, aka tura mai booking reference ɗin shi ta email ɗin shi. Sannan ya rufe laptop ɗin shi, ya yi shiru yana kallon babban zoben da ke yatsar shi, wadda ya kai minti 10 yana kallon zoben kafin ya ɗauke kansa. Ya dubi wayar shi, ya yi dialing na layin Adil amma bai shiga ba. Haka ya sa ya kwanta a kan gado. Wannan kenan farko daga cikin littafin In Ba Ni kashi na shida, wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur. To wannan kenan daga cikin littafin In Ba Ni kashi na shida. Shafa shi da ya ana yi ne sa ya buɗe ido daga wani nan nauyin baccin da ya samu ya kwashe shi da misalin ƙarfe 4 na dare. Tun jiya da ya dawo daga asibitin da aka kwantar da Hamida yake jin kunci yana rufe shi, zazzaɓi ne ya rufe shi ba kaɗan ba. A hankali ya ɗora idon shi akan fuskar Vanessa, wadda ta sha gayu sosai, ta yi makeup a fuskar nan nata. Kwanciya ta kan ƙirjin shi tana yi ma ƙirjin shi kiss. Muryanta can ƙasa ta ce, "Handsome, baccin ya isa haka, okay? Temperature ka ya zamo normal yanzu. I'm so lonely, Abi. How are you feeling now?" Limshe idanu ya ɗan yi haɗi da cizon lips ɗinsa, ya kira sunanta can ƙasan makoshin shi, "Vanessa." Dago kanta ta ce, "Yes handsome, menene? Akwai abin da ke damun ka? Tun jiya da ka dawo na lura da haka. Ko dai yarinyar nan mai ya ce kam, she is too fine." Buɗe idanun shi ya ɗora duka a kanta yana mata wani irin kallo wadda idanun shi na cike da bacci. A gaje ya ce, "Ki iya harshen ki." Ya yi magana yana ƙara limshe idanun shi don ko kaɗan baya son hayaniya ko motsin da zai dame shi. Motsi kaɗan idan zai yi ko ya kulle idon shi, ita yake gani. Ta tsaya mishi a rai, ta tsaya mishi a komai nashi ma baki ɗaya. Bai taɓa jin yanda yake ji a kanta akan kowace yarinya ba. Lips ɗin shi Vanessa ta kafe shi da ido kafin a hankali ta ɗora fuskanta kan nashi. Tana kallon lips ɗin shi tana mai da numfashi a hankali, ta kira sunan shi da wani irin low sweet voice. "Abi, talk to me mana handsome. What is the matter?" Hmm? Shiru ta tana kallon fuskar shi amma bai mata magana ba. Kiss ta ƙara yi mishi akan lips ɗin shi. Buɗe ido ya kaɗan ya kalle ta ba tare da ya ce mata komai ba. Murmushi ta yi ta fuskance shi ta ce, "Let me make you feel better." Zai yi magana ta ɗora yatsar ta kan lips ɗin shi tana masa wani irin kallon sexy, kallo ne da ta sa hannunta ɗaya ta warware tawul ɗin da ke jikinta Ƙirjinta a ɗaure. Limshe ido ya yi da sauri, domin kuwa yana jin wani irin yanayi. Ya san lokacin da yake school Vanessa ta yi masa komai a rayuwa, amma yanzu ya girma, yana buƙata ya canza. Baya son ta, baya buƙatar wannan yanayi. Tun yana school ta maƙale mishi, duk da shi ɗin ba haka yake ba, haka kuma ba course ɗin su ɗaya ba, hasali ma ba makaranta ɗaya suke ba. Sun haɗu ne a lokacin da shi yake masters, yayin da ita kuma digiri ɗinta take a New York Film Academy. Another things, lokacin abin da ya sa ya ta ƙara burge shi, ba ta kula kowa a rayuwarta in ba shi ba. Hakan ya sa yarinyar tana matuƙar burge shi, kuma tana matuƙar son shi sosai, so ba na wasa ba. Tana da abubuwa da dama da yake buƙata, tana da abubuwa da dama da ya koya da ya so kar ya aikata su, amma a halin yanzu ya yi da ita. To sai dai a halin yanzu yana buƙata ya canza. Ya san a Islam wannan abubuwan da yake zunubi ne kuma haramun ne, shi yasa yake so ya yi aure, amma bai taɓa ganin wacce yake so ba, wacce ta kwanta masa a rai bai taɓa gani ba. Ya je garin Kano sau da dama a ɓangaren cousin ɗin shi, duk 'yan matan garin ɗin gani yake ko sha'awa ba su ba shi. Shafa shi da ya ji tana yi ne ya sa ya saukar da wani ajiyar zuciya, ya ware ido ya kalle ta. Da ƙyar ya iya motsi inda ya kalle ta yake jin wani irin yanayi. Shi ma yana buƙatar haka. To amma menene baya buƙatar abin ya kai ga haka. Hannunta ya riƙe cikin rashin ƙarfin jiki ya fara girgiza mata kai, "Stop it, stop it." Take ta fashe mai da kuka a hankali ta ce, "Abi, please, I want you badly, handsome. Na kasa saurayi ko guda ɗaya a rayuwa. Nobody can fuck me as good as you are. Please, my love, okay? I understand you. You say having sex with me without marriage in your religion is a big zunubi." Ta yi magana tana share fuskanta da bayan hannunta ta kalle shi. Gyaɗa mata kai yayi yana miƙa mata bargo akan ta rufe ƙirjinta da ke kallon shi yana jin wani irin yanayi. Karɓan bargon ta yi ta riƙe haɗi da hannun shi ta ce, "Okay, let get married, handsome." Limshe ido ya yi haɗi da girgiza mata kai ya ce, "I cannot get married to you." Da sauri ta ce, "Why, handsome?" Bude idanun shi sosai ya kalle ta ce, "Because I don't have feeling for you." Ta fashe mai da kuka haɗi da faɗowa jikinsa tana girgiza kai tare da cewa, "Please, love, don't say that. Ka ji, my abi? Ina mai roƙonka." Zai yi magana wayar shi ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. A hankali miƙa hannu ya ɗauki waya ya buɗe. Saƙon da ya gani daga abinsa ne. Yana gama karantawa ya ajiye wayan da murmushi a fuskan shi ya ce, "Kano, Kano." Tashi ya yi daga kan gadon ya faɗa ban ɗaki. Kan ya wuce sai da ya ciro kuɗi bandir guda biyar 'yan dubu dubu ya ajiye mata, yana kallon inda take goge hawaye ya ce, "Get ready and leave now. I'm going to my grandparent house. My parents are coming to Nigeria tomorrow, insha Allah. Take care, okay? I will call you back." Juyawa ya shige bayi, ta bi bayan shi da kallo kan ta bi kuɗin da ajiye mata da kallo. Ta fashe da wani matsanancin kuka haɗi da tashi ta kwashe kuɗin ta fice zuwa ɗakinta ta shirya saboda haushin da take ji na shi. Ko jiran shi ma bata yi ba ta ɗauki jakanta ta wuce. Yana fitowa ya shafe jikinsa haɗi da ƙara shiryawa, ya shirya da murmushi a fuskan shi. Ya san halin kakan shi sarai, ya sa ya shirya a cikin wani farin yadi na jamfa ne da aka masa ɗinki. Ba ƙaramin kyau kayan nan ya yi mishi ba. Ya buɗe wardrobe yana kallon kayan shi da suke shirye. He is so lazy, bai da ƙarfin da zai haɗa wannan kayan a cikin akwati. Banda haka ma yana da kaya a garin Kano. Hakan yasa ya je gaban madubi ya ɗauki turaruka ya feshe yana kallon kansa a mirror inda ya kyau. Yadin nan ya sa ya haska ba kaɗan ba. Wani irin kyau ya yi. A hankali da murmushi ya ce, "I'm coming, my kaka. Sai na nemo ki, sarauniya ta. Gani nan zuwa garin Kano. Your husband is coming, Mr. Abi, Mrs. Abi kai." Murmushi ya sake ya zura takalmin shi na Gucci, ya ɗauki agogon shi ma haka ya ɗaura. Wayar shi ya ɗauka ya fice daga ɗakin, ya sauko ƙasa yana danna waya inda ya kira yana ba wa direban shi oda. Yana sauka ƙasa wani irin ƙamshi duk ya cika wurin ɗin, ƙamshin turaren shi. Kicin ya shiga ya haɗa kofi ya fito ya zauna yana sha. Kafin nan direban ya ƙariso inda ya zo, tashi ya je ya ɗauko duk abin da yake buƙata da makulli ya kulle gidan mai ya ba gidan mai gadi ya ba waki ya masa sallama tare da masa kyauta ya wuce. Yana fita gida ya shiga mota ya ja shi zuwa airport ya je komai Azman Airline zai bi zuwa Kano, inda ya karɓi boarding pass ɗin shi ya wuce wurin hutu kafin lokacin tashi ya yi. Ƙarfe 1:25 jirgin su ya sauka a garin Kano a airport ɗin Malam Aminu Kano. Wani murmushi ne ya fito daga fuskan shi yana kallon ko ina. Rabon shi da garin Kano shekaru kenan da ya wuce. Ya san in dai ya faɗa wa kakan shi yana hanyar zuwa, to lallai da airport ɗin nan ta cika da motoci an zo ɗaukan shi, amma ina, ba zai iya haka ba. Ya matsu ya ga Adil gobe. Kasa ƙarisawa ya shiga tasi yana cewa mai tasi ɗin, "New GRA za ka kai ni." Aisha Muhammad, Maman Shukur, in ba ni, kashi na shida. To, a gaban wani babban gida ya sa aka yi fakin. Gidan babba ne na gaske don ya yi girman wani unguwa. Fitowa ya daga cikin motar inda ya ba wa mai tasi ɗin kuɗi. Masu gadi da suke sanye da kayan security suna ganin shi suka fara washe baki. La, jikokin Alhaji ne, barka da zuwa oga. Murmushi ya musu haɗi da gyaɗa musu kai don baya jin maganan, wai dan bai jin yin magana. Suka buɗe masa gida ya shige. Babban gida ne wanda yake da faɗi sosai, ga wani haɗaɗɗen water treatment plant a tsakiyar compound ɗin gidan wadda ya mugun kyau, ya kamar roundabout a gefe, wadda ga wajen parking na motoci ba kaɗan ba, sun fi kala 10 a fake a wurin ɗin. Ga wasu irin haɗaɗɗun designing na fulawa da ya bi ko'ina a tsakar gidan. Gidan babu kowa a tsakiyar gidan, kasancewar babu ƙananan yara a gidan, in dai ba jikoki sun zo ba ko kuma an yi hutun school shine zaka ga yara a ciki a gidan. Da sauri ya ƙarisa cikin gida haɗi da buɗe shashin kakan shi yayi inda ya shiga. Babban falo ne da ya sha haɗaɗɗun kayan alatu da manyan kujeru, sai kafet mai bala'in kyau da taushi da yake shimfiɗe a ƙasa. Wani tsoho ne a zaune ya sha manyan kaya daban. Wayyo Allah, ya sha manyan kaya da ɗan rawani a kan shi, idanun shi sanye da gilas na ƙara ƙarfin ido. Yana zaune akan wata lintsimemiyar kujera, hannun shi riƙe da jarida yana dubawa. Gefen kujeran da yake zaune kuma yar sanda ce a jingine a wajen, wadda daga gani ka san ita ke taimaka mai ya tsaya ya yi kuma tafiya. Manyan maza ne guda uku a falon a zaune a ƙasa, wadda suke yaran shi ne, Uncle Sulaiman, Uncle Muhammad, sai last namijin shi Uncle Mustapha, sai kuma mace guda ɗaya wacce take yayar mami, tana sanye da haɗaɗɗun kaya kamar su ɗaya da mami, mai suna Asma'u, sun fi kiranta da Big Mom. Ita ɗin ma tana zaune a falon suna hira suna shan fruit salad ne wadda yake nan a wadace a gabansu. A hankali ya sallama ya shigo falo yana so saƙeya, ya san shi ɗin mai laifi ne. Dukan su ɗago kai suka yi suna kallon shi cike da mamaki. Uncle Suleiman, wadda yake babban yayansu ne, ya ce, "Ka ga daman zuwa yanzu ne Husaini, ka kyauta." Kamar zai yi kuka ya ƙariso ɗakin ya ce, "Sorry uncle." Cike da masifa Uncle Muhammad ya ce, "Ba za a yi sorry ba, shine ba ka faɗa mana ka shigo ba? Za ka kamo hanya ka shigo tasi daga airport ka taho? Idan wani abu ya faru da kai fa, ko kuma aka yi kidnapping naka a hanya fa?" Eh, turo baki gaba yana kallon babban da ya janye jarida daga fuskar shi yana kallon shaɗi da masa wani irin kallo ne mai cike da soyayya irin na kakanni da jikoki. A sanyaye murmushi haɗi da sosa ƙeya ya ware hannun shi ya tafi wajen tsohon nan. "Oyoyo grandfather, oyoyo old man ɗina." Ƙarisawa ya zai rungume shi, tsohon ya ɗauki sandar da ke gefen shi ya dakatar da shi cike da masifa ya ce, Ka zo nan ka ga yadda zan kwale ka da sandan nan." Da sauri ya ja baya ya zauna kusa da Anti Asma'u da suke kira da Big Mom. Kamar zai yi kuka ya ce, "Big Mom, kin ga grandfather zai buga min wancan ugly sandan nashi ko?" Dariya duka yaran suka yi. Tsohon nan ya nuna mai sandar cikin jin haushi ya ce, Kana Najeriya kusan sati 2 sai yau zaka zo don baka da mutunci, baka ma san muhimmancin yan uwanka ba. Kullum da tunaninka ne, tunaninku nake kwana nake tashi. Ai dai da kyau, ka kyauta." Kallon uncle din nashi dukansu yayi da kallon shi suke cike da so ya ce, "Uncle, please, I'm so sorry, kun ji? Big Mom, I'm sorry. Wani assignment ne na zo yi, dama na ce sai na gama zan zo. Ke ma kin san ba zai yiwu na iya zuwa Najeriya ban zo wajen ki ba. Please uncle, ku ce wa grandfather I'm sorry." Duka dariya suka sa baki ɗayan su. Big Mom ta shafa kan shaɗi da kallon mahaifin nata ta ce, "A masa afuwa baba, ba zai ƙara ba."
Babban yayansu Suleiman ya ce, "Baba, a mai afuwa, ai gashi nan ya zo, mu ma mun huta da maganan yan biyun nan naka da ka dame mu da su." Kallon shi tsohon yayi, yana jin wani irin son yaran a ran shi. Tun yana saurayi ya so yan biyu, yana matuƙar son yan biyu, amma Allah bai bashi ba sai jikoki. Shi kuma yana matuƙar son su ba kaɗan ba, mugun son su yake. A hankali ya masa alama da hannu, da sauri ya taka ya ƙarisa, ya je yana murmushi, rungume shi a hankali yana dariya, ya ce, "My grandfather, tsoho, ka ji ka fa da faɗa. Duk randa ka buga mini wannan sandan naka, ai shikenan mutuwa zan yi." Da sauri ya zaro ido ya ce, "Kul, ka daina mini maganan mutuwa, sai na ga yaranka, na ga yaran Hassan ɗinka insha Allah." Dariya duka 'yan ɗakin suka yi, murmushi shi ma tsohon ya yi, ya nuna mai gefen shi ya ce, "Zauna a nan." Ya kalli Asma'u ya ce, "Asma'u, kira masu aiki su kawo masa abinci su zo su fara jin me yake so tukunna. Duk abin da yake so shi za a dafa masa." Da sauri ta ce, "To baba, bara na turo su." Tashi ta fita, ya kalli inda Suleiman babban ɗan shi yake, "Suleimanu, a kira min duk jikokina da suke gida su zo a yi liyafa na kwana 3, tunda Hassan da iyayen shi sun zo." Kai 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 kai, kar ku ji ina labari ina tsayawa, wani abin farin ciki ne ya same ni, ku taya ni murna. Shikenan, shikenan, shikenan. Ya kalli Suleiman babban ɗan shi ya ce, "Maza a shirya komai." Ya sake kallon Abid da ke kallon shi kamar zai cinye shi, domin kuwa duk da tsufan shi ba dai kyau ba. Ya ce, "Kai kuma tunanin me kake?" Shafa kanshi ya kwantar da kanshi akan kujeran, ya ɗaura kanshi kan cinyar babba, ya ce, "Nothing, old man." Gashin kanshi ya shafa ya ce, "Wannan karan ba za ka bar garin nan ba sai na maka aure, na maka mata, na yi maka alkawari, ko ka fito da ita ko kuma na nema maka daga kaina da kaina." Gaban shi ne ya faɗi, ya ji wani irin mugun bugu da ya san haka. Ya limshe ido, ya kai hannun shi ya ɗora kan ƙirjin shi, yana ganin Hamida a idon shi. Hannun shi babba da ya gani kan ƙirjin shi ne ya kama, yana kallon ƙaramar yatsar shi wadda ya bar kumba a yatsar nashi, ya ce, "Kumban nan kuma fa Husaini, a zama cikin yaran Yahudawa ne yasa ka fara abubuwa kamar nasu?" Dan murmushi ya ce, "Ina jira ne fa Juma'a na yanke ta." Da daga kan shi yayi daga kan cinyar shi don ya tsani ganin mutum da doguwar kumba, ya ce, "Tashi ka ɗauko mini kayan yanke kumba a ɗaki na, maza yanzu nan ka zo na yanke maka ita." Ya tashi yana dariya, domin grandfather ɗin shi is just the best a kansu. Ga masifa, ga kirki, ga ƙorafi, ga naci, ga shi dai babba babu abin da bai haɗa ba. Ɗakin shi ya shiga, duk abin da yake buƙata, komai a gyare yake, sai kamshi ke yi. Ya ɗauko abin yankan kumba ya fito, inda ya dawo kusa da shi a shagwaɓe ya zauna tamkar ƙaramin yaro, ya sa shi ya bashi, ya ce, "Please grandfather, kar ka cire mini kaji." Harara ya banka mishi, ya kama hannun shi yana gyara cutlass ɗin nan, idanun shi yana gyara cutlass, inda ya shiga yanke mai kumban nan tas, har da sauran da basu kai ga fitowa sosai ba sai da ya yanke. A daidai lokacin da masu aiki suka shigo sanye da uniform, cike da girmamawa suke gaida shi tare da tambayar me za a dafa mai. A hankali ya ce, "Just something," wadda ya kasance mai ɗan dan ba ma yunwa yake ji ba, ya san idan ya ce ya ƙoshi to bala'i za su yi da babba, dole sai ya sa shi ya ci wani abu, ba zai taɓa yiwuwa ya bar shi haka ba. A haka a wannan ranar yau ne da grandfather ɗin shi, banda masallaci babu inda ya bar shi ya fita, duk da ya so ya bi Big Mom ya je gidanta, hanawa grandfather ya da daddare ma kin barin shi yayi ya je ɓangaren shi, ya ce a nan ɓangaren sa za su kwana tare. Wani haɗaɗɗen ɗakin da ke kusa da nashi ya shiga yana kumbure kumbure, a haka bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 5 saura daidai ya fito daga ɗakin shi, ya buga ma kanshi, wai yana buga ma kanshi, ya san hakan ɗin kuwa. Ƙananan kaya ya sa. Babba ya samu a zaune kan darduma a falo yana jan tarbi. Ya koma ɗaki ya ɗauko ɗaya daga cikin tulin kin motocin da babba ya fito da shi wadda ya ajiye masa a falo, ya ce idan da inda zai je. Ya ɗauko ɗaya daga ciki ya ce, "I'm going out, old man." Shafa addu'a ya kalle shi ya ce, "Ka je direba ya kai ka, kar ka kuskura ka ce za ka tafi da kanka. Sannan batun airport ɗin za ka je ko kuma menene? Sannan da asuban nan kai kaɗai? Bari na kira Suleiman da Muhammad su raka ka.
Kwankwaso ya riƙe ya ce, "Wai ma tukunna ni yaro ne babba? Ni fa gaskiya babu wanda zan kira. Ka bari, ba sai ka kira kowa ya raka ni airport ba. Airport ne ban sani ba ne ko ba ni da ƙarfin kare kaina ne?" Yadda yake magana cikin jin haushi ne yasa babba ya fara magana da lallashi, ya ce, "Mai da wukar mana. Idan wani abu ya sama mini ku, hakika mutuwa zan yi. Na ji, ka je, amma dai ka yi tuƙi a hankali, ka ji ko? Ka je dai da direba, ka ji yaron kirki." Ya amsa da to, ya fice daga ɗakin da sauri. Ya ji haushi ba kaɗan ba, yana so ya ga ɗan uwan shi. Wajen motocin nan ya je ya shiga, yawa motar da ya ɗauko kinta a womin nata, sannan ya hon aka buɗe mai gate, ya ja mota ya fita daga gidan ɗin. Minti 20 ne ya ɗauke shi ya kai shi airport, inda ya tsaya a gaban arrival ɗin yana jiran ya ga fitowarsu. Ya duba agogon shi wadda ke ɗaure a hannun shi na Rolex. Kamar daga sama ya hango Mame cikin shigarta ta alfarma na doguwar riga irin ta Larabawa, tana riƙe da handbag ɗinta, sai abinsu da ke gefe riƙe da hannun Adil. Tafiya suke a hankali. Idanun shi yayi jajir, sun kumbura, alamun ya ci kuka ya ƙoshi a cikin jirgi. Gefensu kuma wani mutum ne da yake taya su tura jakokinsu.
Allah sarki, wannan kenan a cikin littafin In Ba Ni, wanda ya samu ɗaukar nauyi daga Hajiya Samira, 'yar mutan Kano. A gefe guda kuwa,
Da sauri ya juya ya ɓuya domin baya so su gan shi. Bayan motoci ya dinga bi kai tsaye yana kutsawa har ya kai inda mutane suke, ya zagayo ta bayan su. Suna cikin tafiya ya zo daidai setin Adil da ke tsakiya, ya sa hannun shi ya rufe wa Adil ido ta baya. Ihu Adil ya haɗe da turo baki, don dama a cike yake. Daga Mami har Abbi suka juya da sauri domin su ga wanda ya rufe wa ɗansu ido. Ganin Abid ne ya sa suka yi murmushi, duka suka yi shiru. Cike da masifa da shagwaba Adil ya yi ihu, ya buga kafa a ƙasa, ya ce, "Open my eyes, leave me, leave me alone." Ya yi magana haɗe da ɗora hannun shi kan hannun Abi ɗin yana ja. Ihu ya ce, "Mami, my eyes." Da ƙarfi ya fisge hannun, ya juyo cike da fushi don ganin waye ya kulle mai ido. Abi da ya gani ne wani ihun murna ya cike da tsantsar murna ya rungume shi, ce, "Oyoyo, oyoyo, oyoyo, wannan faɗan ba zai ƙare ba." Cikin wani irin murna Adil ɗin ma ya sake shi da murmushi yana langwabar da kansa, inda dimple ɗin shi duka two side ɗin suka lotsa. Ya ware manyan idanuwan shi nan ya ce, "Mbit." Wani irin tsalle ya tamkar ƙaramin yaro shi ma, jikin shi na rawa. A haka ya ja rigan shi ya ce, "Bit, bit, bit, bit." Shi ma tsallen kawai ya yi cikin tsananin farin ciki, yana mugun son ɗan uwan shi, inda a haka shi ma ya ci gaba da biye mishi saboda yanayin da suke ciki. Lokacin da ya sha sanyin jirgi ne ya sa ya ce, "Yes, yes, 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 my one and only twin brother. So ya aka yi ne?" Cikin wani irin bala'in murna da rabon shi da irin murna haka tun lokacin da abi ɗin yake nan na wani irin faɗan da jikin shi, ya kankame shi sosai yana goga mai fuskar shi a wuya, yana murmushi sosai, yana tsalle da ƙafa. Rungume shi shi ɗin ma ya haɗe da shafa shafa mai baya. Mami da ta gaji da tsayuwa ne ta mai harara ta ce, "Tun da ba ku da ranan gama oyoyo ɗin abi, mu dai mun tafi, sai ku same mu a parking lot." Da sauri Abi ɗin ya sake shi yana dariya. Handkerchief ɗin shi ya ciro daga aljihu ya goge fuskar shi yana share mai fuska da wuya, ya ce, "Su Mami suna nan sun gaji, mu tafi, mu tafi, my dear." Washe baki kawai Adil ɗin yayi yana kallon shi. Gama goge mai shi ɗin ma yayi, ya goge nashi, sannan ya riƙe hannun shi ya ce, "Mu je ko kaga grandfather, ka mu je ka ga grandfather, ka gaji ko?" Gyaɗa mai kai yayi ba tare da yayi magana ba, domin sosai yana jin wani irin yanayi, irin ya gaji, gaɓoɓin shi nan duka haka, gaban shi sai faɗuwa yake. Hannun shi ya kama suka yi wajen Mami da Abi inda suke hiransu. Sai da ya buɗe mota ya kai Adil gaba ya zaunar da shi, sannan ya dawo sa akwatunan su a boot ya rufe, ya dawo gaba yana ya shiga yana waigen su Mami da Abi, wadda ya ce, "Welcome, Abi and Mami, I hope dukan ku dai kuna nan lafiya." Ya ƙarishe maganar shi yana kallon Adil wadda ya shiru yana ta kallon waje. Kunna motar ya ja sai da suka fara tafiya. A wani masallaci suka yi sallan asuba, sannan suka dawo motar suka ja sai gida.
Wani ya aka buɗe musu gate, inda ya ja mota ya shige gida, yayin da Mami da Big Mom da kuma Babba da ya fito daga ɗaki riƙe da sandar shi. Kashe mota ya yi, inda Mami ce ta fita ta sauri ta rungume yar uwarta. Abi ma fita ya yi, inda ya juyo da kai. Adil ya juyo ya kalli Abi wadda ya ɗaure fuska, ya ce, "Who are these people, all these people?" Dan shiru Abi yana kallon shi, saboda wani zubin idan Adil ya magana kaman wani boss, wani zubin kuma kana ganin shi kaga yaro ɗan shekara 3. A hankali, ganin rigima yake ji kamar ba shi ya magana ɗazu ba, ya ce, "Gidan su Mami da Abbi, a nan suka girma. An last year ma ai kamar a nan muka yi shi ko?" Ya tsina fuska ya ce, "Take me back to our house, I don't like here." Hannun shi ya kamo da sauri ya ce, "Iskancin naka ya tashi kenan ko? Ok, to ba za a yi wannan ba. Kalle ni da kyau tukun." Juyo da kai yana kallon Abi wadda idanun shi sun ciko da hawaye sosai, suna shirin zuba. A hankali Abi ya ce, "How about we just stay here, saboda we want to be good children, mu ma su Mami mu musu biyayya. But kullum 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 sai dai kawai a yi ta ɗaukan ka ana tafiya waje, kana ganin yadda iyayenmu suke suna ta mana abubuwa, mu ba za mu musu ba. How did you see? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan idean ɗin bai yi ba. Idan kawai zaka zauna a nan shikenan, na ma promise zan rinka fita da kai yawo." Shiru ya kafin ya ɗora hannun shi akan shi haɗi da yatsa na fuska. Da sauri ya matso yana taɓa kan shi ya ce, "Menene yake maka ciwo?" Gyaɗa mai kai yayi, hawaye yana zubowa. Da sauri ya ce, "So sorry, sorry, sorry. To tashi mu je, kaga Babba yana nan, sai mu je kai wanka kai bacci." Fitowa ya zagayo ta gefen shi ya buɗe mai ƙofa, ya fito a hankali yana kallon Babba wadda yana ganin su. Ya dogara sanda ya ƙariso inda suke. Shi ma kakan nasu wani irin kallo Adil ɗin yake masa, wani abu ne ya tsaya mai har wuya. Yaro har yaro, amma ba lafiyan ƙwaƙwalwa. Da sauri Abi ya ja hannun shi kafin kakan nasu ya ƙariso ce, "Adil, zo ga old man my glass." Dariya kakansu ya yi da ya ɗaga sandar shi zai buga wa Abi. Cike da wasa ya ɗan matsa gefe yana dariyan iskilanci. A hankali ya ɗaga hannun shi yana wani irin kallon Adil da ke kallon shi yana ƙoƙarin tuno shi. Ya shafo kumatun shi zuwa sajen shi ya ce, "Hassan, barka da zuwa. Menene idanunka suka yi ja haka, ka gaji ko?" Gyaɗa mai kai yayi a hankali. Murmushi Babba ya ce, "To mu je ka huta." A hankali yake tafiya, Abi na gefen shi. Suka yi babban falo inda an cika ko ina da abinci. Ya ƙi gaida kowa sai kuka da yasa shi zai koma gidansu, sai lallashin shi ake, ya ƙi yin shiru. Babba ne ya ce wa Abi ya wuce ya kai shi ɗakin su ya wanka, za a biyo shi da abincin wurin. Take ya faɗa kan ƙaton gadon da ke ɗakin ya rungume filo. A hankali Abi ya mai da ƙofar yana kallon shi, don idan lafiya yake inda ya gan shi nan murna zai yi, yana tsalle yana jin daɗi. Takawa ya ƙarisa gaban gadon ya tsugunna haɗi da shafo kanshi a hankali. Ya juyo da kanshi ya kalli Abi da ke kallon shi, idanun shi ya cika da ƙwalla sosai, yana zai ba shi da sukuni, gaban shi na yawan faɗuwa. A hankali Abi ɗin ya ce, "Menene? Are you sick? Adil, talk to me mana." Ya fashe da kuka again inda ya faɗa jikin Abi ɗin. Gyaɗa mai kai kawai shi ma take rungume shi. Baya jin wani irin yanayi, wani irin kunci ne ya ziyarce shi saboda sukuku yau yake. A hankali ya ce, "Ya isa, menene? Tell me, me ke damunka? Your stomach?" Girgiza kai yayi yana riƙe da hannun shi yana kallon shaɗi da turo baki. Hankici bai ƙara sawa ya goge mishi bakin shi. "Kanka ke ciwo?" Nan ma ya girgiza mai kai a hankali haɗi da kallon idanun shi cike da damuwa kamar zai kuka, ya ce, "In kira maka Mami ne to?" Maƙe masa kafaɗa yayi yana kuka dai still. A hankali ya ce, "To me kake so? Ni ma so kake ka sa ni kuka?" Ya gyaɗa mai kai da sauri yana kuka a hankali. Murmushi Abi ya dungure mai kai ya ce, "Za ka fara ko? To tashi mu je kai wanka." Murya can ƙasa yayi ƙasa ƙasa yana ɗan limshe ido ya ce, "Ita ce ita." Da sauri Abi ya ɗan kalle shi yana ware idanu ya ce, "Shi?" Gyaɗa mai kai ya ce, "Shi." Shiru yayi kawai yana kallon shi. A hankali ya shafi kanshi da murmushi, don no one understand Adil kamar shi. To akwai wasu emotion ɗin da yake ji wadda are so connected at the time ɗin da yake feeling ɗin hakan ɗin. A hankali ya ce, "Alright, tashi mu je kai wanka." Ya ɗaga shi a hankali ya miƙe. Wani irin faɗuwa gaban shi ya ƙara, hakan yasa ba zai iya Bari ba. Da sauri kawai ya riƙe shi ya ce, "Adil." Riƙe shi ya gam, suka kalli juna. Wani irin yanayi ya ɗago shi da shi, ya rungume shi, ya ce, "Are you okay, Adil? Come on, come, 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 come." Ya kai shi kan gado ya zaunar da shi, ya cire mai haɗaɗɗen takalmin ƙafar shi, ya cire masa riga, ya bar shi da singileti wadda ya bayyanar da faffaɗan ƙirjin shi da ke cike da kwantattun gashi. Kwantar da shi ya ce, "An jima za ka yi wankan, yanzu ka huta. Kana jin yunwa ko?" Girgiza mai kai ya yi haɗi da rintsa ido da ƙarfi. Hannun shi guda ya riƙe yana kallon fuskar shi, duk ya damu. A hankali ya miƙa ɗayan hannun shi ya kamo hannun Abi ɗin da shi ya wana wasa da shi, haɗi da ƙirga yatsun shi.
To, mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma tare suke. Kai, ba tare ba ne.